Ka san shi duk abin da ke da kwai zuciya, zuciya ta mutum, zuciya duk mutum da ka sani mutum yana son kyautatawa. Duk mutum na duniya ba abin da yake so banda kyautatawa. Haka zuciya ke so. Zuciya tana son a kyautata mata da abu na alheri. Ma'ana mutum bani Adam wannan yana son mutum, yana son mutum zama tare da mutane, zuciya ma'ana kyaukyawar yabo na kirki tsakaninka da jama'a, haka zuciya ke so. Ba son kai ba, ba ka nuna son kai ba, ka nuna kai kanka kake so, ko me za a yi kai ke sama, a'a, ba haka ake yi ba. Kowa ya riƙe da kyau, ba haka ake yi ba. Kar kai tunanin ka ce a'a, in na zalunci wani ba wanda zai ɗauka mishi mataki ko ba wanda zai rama mishi, ba wanda zai kare mishi ba. Ba haka ake ba. Kawai abin da ake ko da lokaci ka ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi ne ake son ka yi ka mutum au yana nan au ba nan, abin da dai ake so ya kasance kai mai tsoron Allah ne, ya kasance kai mai tsoron Allah ne, to ba wani abin da zai gagara ka cikin duniya. Ba abin da duniya ga zai gagara ka, haka ake so ga mutum. Kuma almuhim baya yiwuwa ne, baya yiwuwa ne ka zo ka aje, wake sunanka Isa Gayya, kana da mata kusan guda biyu ka aje gidanka. Garba, kana da mata kusan guda biyu ko uku ka aje gidanka. Duda, ba ka rasa mace biyu ko uku kai ma ka aje gidanka. Abubuwa ba ya rasa mace biyu ko uku ya aje gidan shi. Dan shege wanga zuri wanda Allah ya tsine mai albarka, shi ma bai rasa biyu ko uku ya aje gidan shi. Mutum bai kasance ya kasance ƙwara guda ne gare shi. Kuma ya kasance ka ce kana son ka ɗauka ka kai wurinka ka aje shi, ka bar shi bakin daji ko ka bar shi bakin tasha. Wannan abu ma wai yaya ne za a yi shi wannan? Yaya za a yi wannan? Yaya ne za a yi wannan zama? Saboda Allah da Annabi, ya ne wannan zama za a yi shi? Ya ne za a yi shi? Kamar ka iya gane lokacin da, lokacin jahiliya, lokacin jahiliya haka ake yi. Haƙiƙa ana yin haka nan. Kana iya ka zo ka ga mutum da mace sai ka amshe, ka amshe, au an ɗaura aure ba a ɗaura aure ba, kawai ka zo ka aje, ka ce taka ce, ba wanda za a sa hana, saboda dan ƙarfinka sai a ji tsoronka sai a ƙyale ka. Ba da yanzu ba malam, yanzu wannan abubuwan duk sun wuce. Sun wuce. Almuhim, in ya kasance wa'annan mutanen su kake faɗa kana son su ne matuƙa kana son su, sai ka hidda kuɗi sai ka aura ka aje. Ka hidda kuɗin ka, ka aura ka aje, bakin dai abin da Allah ya ƙaddara guda huɗun nan su ne aka ce mutum ya yi ya aje su. Kowane ne kai da kai wannan guda huɗun shi kenan fakat aiki ya ƙare, su ne za ka aje. Kuma in ka ga wannan huɗun sun maka kaɗan, ba za ka iya zauna da huɗun nan ba, sun ma kaɗan, to ka san da ke da kwai na kuɗi. In ka buƙaci na kuɗi sai ka lallaɓa ka je wajen na kuɗin, sai ka je can ka je ka yi. Ba cikin wani ya takura maka ba, da man wanga kowa san na kuɗi ne. Wannan abin da na faɗi sai da Allah ya yahe mini, dan na san kuskure ne ka kwatanta wa mutum da za ta yi kafirci. Amma nake gani wannan kafirci ni da na faɗi dai ka yi wajen na kuɗin ya yi sauƙi kamar ka zo wajen mata aure. Ni gani na kenan. Ban san ganin wani ba. Ni dai gani na in a lalle dole sai ka yi zina sai ka kafirta, ƙara ka yi wajen na kuɗi da ka zo wajen mata aure ka ce ka yi. Saboda zuwa wajen mata aure wulaƙanci ne cikakken shi ya yi yawa. Ka ga dai ka wulaƙanta uwayenta, ka wulaƙanta ɗiyanta, ka wulaƙanta ta, ka wulaƙanta mijinta, duk wani abu da ka sani wata alfarma ta Ubangiji ka zo ka karya ta gaba ɗaya. Kuma yaƙin sai ka ce wai kana son a ƙyale ka ka zauna. Ai ka san ba zai zama lahiya wannan wurin. Ko da an ƙyale ka ɗin nan, Allah ba za ya ƙyale ka ba. Ko da an ƙyale ka, Allah ba za ya ƙyale ka ba. Ka san duk da wannan. Ko an ƙyale ka, Allah ba za ya ƙyale ka ba. Sanin ka ne. Kuma Garba, a lokacin nan wai kake cewa wai na kira ka ina zagin babanka, ka ce ka je ka ɗauki waya, ka je ka kai ma sarki, ka ce sarki shi aka kai mishi layi, wai sarki ya saurari zagin da nake maka. Ina zagin ka ko na kira sarki in zage shi ne ko mene ne, ka iya gane ƙwaƙwalwa abba ka da.
Inda kana ƙwaƙwalwa ai ba ga waya ake ba. Abubuwan nan gaba ɗaya bidiyo kai ba ɗaya ba biyu ba, fiye da 300 ga su nan da yawa. Su ne ke ɗauka ya kake kai sarki ke ce ga abin da aka ce maka. Amma shi sarki yana da hankali. Shekara nawa muka yi tare da ku? Shekara nawa muka yi tare da ku? Ban taɓa zagin ku, ban taɓa, ni baki ma bai taɓa haɗa ni da kai ba. Sai dai hanya in ta bi in mu daidai daga mu ga mu fi mu wuce shikenan. Ko ba haka ba? To kuma sai kasance kuka zo da wanga abin. Kuma wanga abin da kuka zo da shi Garba, da kuka zo da wanga abin, na sani duk ba wai yare ba yare ba ne ba, kun riga kun tsara abin ne. Ku ka san duk abin da kuke tunani, duk akwai mutum babba cikin gida da ya wuce abin da ke tunani shikenan gida ya mutu. To kuma abin da ke da kwai shi akwai haka nan, akwai gidan da za zowa babba ya wuce shikenan na bayan ba su ko wuce. Kuma akwai gidan za zuwa yayin da babban ya wuce kuma Allah zai kawo madadi. Madadi za ka bai yiwuwa mutum a ce a shi yayi baban shi, bai yiwuwa, amma ana samun madadi wanda za zowa kusa ga wurin ya tsaya. In ma bai kai zai zo kusa ga wurin ya tsaya. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Dan abin da ke da kwai ni ko wulaƙanta na so ku wulaƙanta ni kwata kwata magana ta baki ma ta gagare ni. Kuma almuhimmi kuna son ku wulaƙanta ni kaɗai ne. Ni kuma gaba ɗaya ɗinku ne nake son in wulaƙanta ku gaba ɗaya. Gaba ɗaya ɗinku nake son wulaƙanta saboda akwai mutane da yawa, da yawa, mutane da yawa, ɗimbin su da yawa cikin Cakir wanda kwata-kwata an zalunce su ne, ba su da magana, ba su da yin magana, ba yadda suka iya. Allah galib ko sun riga sun haƙura, ba yadda suka iya, ba wadda mutum zai shi. To almuhim ni dai kaga wannan abubuwan da ke wannan wai in yi bidiyo in saki, akwai mutum da an zalunce shi ba yadda iya. In yayi yana iyawa, ba na tilasta maka ba ne, in kai yi kana iyawa wannan bidiyon kana iya ka ɗauke shi ka saurara, ka kiɗa wajensu, ka saurara, ka bi sai gabansu dama, sai gabansu. In mutum ya matsa ya maka magana, waye ni ne na yi, ni ne yi, eh, ni ne na sa, ba kuwa ba ni ne na sa, an yi shi don haka nan ne. Saboda akwai mutanen da kuka zalunta zalunci matuƙa madara shi kuka zo ku zalunce su, suka rasa da za ku yi da su. Kun musu, kun buge su, kun kashe su, kun ƙwace musu gonakai, kun wace tsiya, duk kun yi abin da kuka dama kun yi da su, ba da suka yi da ku. Dan akwai ma wanda kun san shi, kuka taɓa ƙwace mishi mace, kuka saye mai gonakai, kuma kuka kore shi gaba ɗaya, birnin ya yi arewa. Kuma ɗaya ku ce, kun san ko da wani nake cewa. In kuka yi lissafi kun sani. Yawwa, kuma in ka diba, ai wannan maganar ranku ce. In ka diba shi wannan shege ɗan shege wanda Allah ya tsine mai albarka, munafikin banza, munafikin kare ɗan maimai, tun lokacin shi ba akwai lokacin da Dauda ka san ɗan zaman ɗan uwa ke gare ni. Karnuka ne, karnukan shi ne suka hoye gidan shi suka ci ɗan wani ɗan nama yana hawa, suka ci ɗan naman shi ko ƙawa akuya ce ma suka ci ko menene. Ware kuɗi aka ce zai biya kuɗi jikka 15, aka yi gaga aka ce jikka 11 aka biya. An biya ko bai biya ba? An biya. Kenan kaga dan mutum ya zo yanzu ya ce alfarma shi ma yanzu ka zo ka zalunce, ya ce shi ma bai yarda ba, ba komi ne ba. Amma ni ba kuɗi nake so ba. In dan kuɗi kun haƙiƙa kun zo kun ware kuɗi kun tafi wajen sarki kun yi cuku-cukun ku kashe aure ku yi wane duk kun yi wannan, kun ɗauko kuɗi ku ɗauki kuɗi ku ba da, a yi duk dabarar za a yi dai a kasance dai a yadda aka hito muku dai ku yi maganin mutum ko ta halin ƙaƙa a ce ku ne aka girman ku. Allah ya hana ni ba da ƙarfi ne yadda izinin Allah ne. Ko magana girma, girma fa babu shi. Saboda yanzu ka iya gane ka san ɗiyan ku ne ku so ku aza ma wani girma babba, yare yan kankana ba wasu ba, ya kasance su manya ne. Kuma yanzu har duniya ta tashi, har duniya ta tashi, ƙarya ce ni Bagobiri zo ce shi babba ne na mustahil, abin da ba za a taɓa yiwuwa ba kenan. Har duniya ta tashi Bagobiri bai sai zo ce shi babba ne wurina ba. Kuma ba wani abu, wallahi ku kuka ja ma kanku. Ku kuka ja ma kanku wannan abin, ku kuka ja ma kanku. Ba wanda ya jawo, ku ne kuka jawo. Dan ya gane ana yi, ana yi, amma sai a dibi yanayi. Kwakwalwar ku komi ba ku sani ba. Har yanzu da ku da ɗiyanku da uwayenku da kakanninku wallahi duka ɗanyu ne. Ɗanyu ne, ba ku gasu ba, ba ku gasu ba, har yanzu ba ku gasu ba. Ko ba ku san inda duniya ta mai da gaba ba. Kuma magana sha ba za ku sha ba. Kuma mutanen naku cikin Tagama wanda kuke tamaka da su na mai ɓangaren Tagama wanda kuke tamaka da su, wanda kuke wayarin ɗin kuna samun ku samu ko rahoton mutum menene ku yi, mu ba za ku samu namu ba. Duk abin da za su yi ƙarya da wanda kuke samu ko da labarin sa inda muke zaune ɗin da na can wurin ƙarya ce, yanzu labari ta ƙare. Kuma dama ku matsala ku duk mutum mai son girma shi gurin shi ba yadda guri ya kasance san ko me ke gare ka, in san ko me ke gare ka to shi kenan. Mu kuma mun ƙyarda san ko me ke gare mu.
Za ka sani. Dama wanda muke so mu ya sani Allah ne. Allah kawai muke son ya sani. Allah shi muke son ya san abin da ke gare mu. Kuma da izinin Allah kuma ba za ka sanin ba. Dan Garba ka jama kanka. Wallahi ka jama kanka. Duk yadda kake tunani ni na wuce wannan wurin. Yadda mutum ke tunani, duk inda kake tunani wannan wurin ni na wuce shi. Sai dai ka je ka buɗi na ƙasa ka zo ka musu. Kuma ni wallahi ni ba ni da izinin Allah ne. Duk yadda wani mutum na cakir ke ni na wuce nan. Kuma yanzu ƙarya ce ɗan cakir, ni ƙarya kake ka zo ka ce mu yi gaba da gaba da kai, ka ce ba ta magana ɗan cakir za huɗu ba ta magana za huɗu. Saboda ka iya gane kuna son kowane mutum kamar lokacin da kuke kuna ɗumki, kuna ɗumki, kuna ka kowa kowa ƙarƙashin ku ke, kowa na ƙarƙashin ku, kowa na ƙarƙashin ku, kowa na ƙarƙashin ku, wanda ya rage ni ne na rage. To ni ma ga za a to a yi da ni. Kuma yanzu ne asirin ku to nan sai ka dibi kamar yanzu wanga gashi wa gashi. Ai shi ne wake sunan ki, kakan ku ne ko uban ku, gade shi ni ban ma san ko wani ne ba, gashi nan a ɗaure ya zama maciji dan shegiya dan mame, gashi dai ne gashi nan wanga wannan gashi. Kuma yanzu ka diba wannan kamar wannan alaƙar da kuka ware da ku da ƴan ƙungiya, ai ba wani tsari ba ne, tsari na zaluntar mutane. Da ku da wanga wanga sanan wanga ƴan ƙungiya, tsari na zaluntar mutane gaba ɗaya, ku zanki zaluntar mutane wanda ba sani ba shikenan duk ku wanke su. To mu tare izinin Allah duk mun sani. Kuma wannan bidiyo da ka gane ba dan komai ba ne saboda ku ake an aje su ne, ba yanzu ba ne ba, sai zuwa gaba. Lokacin da kake ji da kanka, kana ji kai babba ne, kana ji da kanka kai babba ne, suna nan magana wani dai magana kai abin da ga dama, to shikenan magana ta ƙare. Dan ka fahimta rasta ba hanya ka ce ba. Duk in mutum na wani shige shigen shi na wata shigen ta kashi rasta ka bar shiga shi, in dai rasta ne ya ɗauki sunan ki to ku kiyaye. Rasta ba harka ku ci ba, ku bar shiga hanyar su, wannan ba irin naku ne ba. Mutum ko da za a bai da irin nashi. Rasta duk abin da kake tunani ba zai cewa ya haƙarin ka ba, amma dai ka kama hanyar ka. Ka yi abin da ke da kwai. Ma'assalam.